Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji Almustapha ya sauke gauron numfashi ya ce, ki yi haƙuri, zan zo in sassaɓa mata. In ji dalilin da ta marar min Princess. Sai na rama miki in ba ki haƙura ba. Anything for my baby. Amma mominki ita ce ta haife ki, tana son ki sosai. Tana ƙoƙarin saka ki a hanya ne, ba tsana ba ce ba. I'm supposed to do that, sai dai ba zan iya ba saboda son da nake miki. Ya yi ta rarrashinta kamar wata baby. Faris ce a cikin motarta Mazda DX mai Faris One a jiki, ta shiga cikin makaranta kamar yadda ta saba. An fara lecture, ƙofar na rufe, ga mutane a tsaitsaye suna jiran a buɗe musu. Dama ƙa'idar malamin ne duk wanda ya shigo lectures bayan ya shigo, to ba zai shiga ba. Tana zuwa ta buɗe ƙofar ta shiga, ji kake ƙwaƙwas ƙwas ƙarar takalminta mai shegen tsini. Gabaki ɗaya kallo ya dawo kanta a ajin lecturer ɗin. Ya juyo da sauri don son ganin mai ƙarfin halin da za ta shigar mishi aji. Bayan ya kulle ƙofa, "Hey," ya faɗa, idon shi na kanta. Juyowa ta ta zuba mishi ido, babu alamar tsoro a tattare da ita. Babu alamar tsoro a tattare da ita, ido a soye. "You again?" Ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya kaɗa kai ya ce, "Allah ya shirye ki." Ya mayar da kallon shi ƙofa, ya umarci waɗanda ke waje su shigo. Ta ƙarasa zuwa wajen zamanta ta zauna, da ke ba ta da kunya ta ce wa Fatima, "Friend, good morning." Fatima ba ta amsa mata ba, ta ci gaba da jotting ɗinta. Kallon Fatima ta yi don ta tabbatar ko ta ji gaisuwar ko ba ta ji ba. Ganin fuskar Fatima a haɗe ya sa ta tuna abin da ya haɗa su. "Oh, sorry," ta faɗa tana taɓa goshi. "Kin san Allah, na manta wani abu ya haɗa mu." Kai Fatima, ke ma dai fuck up ce, wai har yanzu ba ki manta da abin da ya faru ba? Ni fa tun da rana ma na manta, please. Ya kamata ki daina irin hakan. Gaba kike yi? Fatima ta watsa mata harara tana jin zafin wulaƙancin da ta yi mata har yanzu. Ta yi shawarar fita hanyar Farida ne gabaki ɗaya, sai kuma ga shi Faridan ta nuna ba ta san wani abu ya faru ba. Lecturer na kallon Farida don maganar da take mishi a aji, amma ba halin fitar da ita waje, shi ya sa ta tashi tsaye. Malamin na fita tana ta jan Fatima da hira har Fatima ta sake ta ce, "Ke ɗin ce muguwar 'yar rainin hankali ce wallahi. Gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba gaskiya. Kika kuma zan fita harkar ki ne dai gabaki ɗaya, na gaya miki." "I, na dai ji," Farida ta ba ta amsa. Haka suka manta da abin da ya faru suka ci gaba da hira. Da yamma Alhaji Almustapha ya iso gida, ji yake kamar ya yi fly ya iso gida saboda sauri. Yana shiga fuskar shi ba yabo ba fallasa, Hajiya Amina na ganin yanayin da ya shigo da shi. Ita ma ta canza fuska. Ko gaisuwa ba su yi ba, ya ce, "Ina Princess take?" Hajiya ta yatsuna fuska ta ce, "Ba ta dawo daga makaranta ba." Na ji abin da kika yi wa yarinyar nan, na gode sosai. Ina ce so kike yi ki dinga ɓata min rai dalilin yarinyar nan ko? Wai me ta tsare miki ne saboda Allah? Hajiya Amina ta ce, "Alhaji, don Allah ka shiga ka watsa ruwa ka ci abinci, sai mu yi magana. Yanzun nake son yin magana, don abin da ya kawo ni kenan. In kuma ba za ki ban lokacinki ba, sai ki gaya min." Ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya baka haƙuri, zo ka zauna sai in gaya maka abin da ya faru." Ba musu ya zauna a bakin gado a ɗofane yana ciccin magani. "Ina sauraron ki," ya faɗa. Alhaji, yarinyar nan har ga Allah ka sake mata sosai. Yanayin abin da bai kamata ba. Ba ka tunanin abin da gaba zai haifar ne? Farida ba ta san da girmama na gaba da ita ba. Duk girman mutum sai ta wulaƙanta shi, ba abin da ya dame ta. Kuma kai ke ɗaure mata gindi, har kirari take yi da hakan. Sai ka ji tana cewa, "Kin san waye ubana?" Ire-iren waɗannan abin dai. Yanzu saboda Allah in an mata ba daidai ba, ba ta yi magana ba, sai ki ce ba ta kyauta ba. Inda na san Farida, na san ba halinta ba ne wannan.
In har baka shiga harkarta ba, sam ba ta shiga taka. Yaushe ma take da wannan lokacin in ban da abinki? Yarinyar da magana ma bai dame ta ba. Ka ga Alhaji, in fa za mu gaya wa juna gaskiya, ka san yarinyar nan ba ta da kirki kuma tana wulaƙanta manya. In kana son yaro kamata ya yi ka nuna masa girmama na gaba da shi da kuma ba su darajarsu, bai kamata duk abin da ta yi ka ce ta yi daidai ba. Wallahi Farida tana wulaƙanta mutane don ba ka zama a garin nan ne. Da za ka ga yadda za a dinga kawo ƙararta. Shiru Alhaji ya yi na wani lokaci kafin ya ce, Hajiya, ki ji tsoron Allah, wa ya taɓa kawo miki ƙarar yarinyar nan har kike wannan zuzutawar? In sun kawo ƙara kamata ya yi ki duba ki ga me suka mata, ba wai ki kama ta da zagi ba. Ga shi nan har ta fara tunanin ba ke kika haife ta ba saboda tsanar da kike nuna mata. Kin ga, in ba za ki iya riƙe ta ba in tafi da ita can, ki daina ganin ta ko hankalinki zai kwanta. Me yasa kake yin hakan? Me ya yi zafi da kake min maganar nan? Gaskiya ba zan iya ba, tun da muke da kai ba mu taɓa samun matsala ba. Sai a kan yarinyar nan, duk da ƙoƙarin da nake yi don ganin ta gyara halinta. Ka tuna Farida mace ce. Duk daren daɗewa aure za ta yi ta tafi gidan wani. Ka taɓa tunanin rayuwar da za ta yi da wannan halin? Ni duk ba wannan ne a gabana ba. Matsalata, ina mijin ma da za ta aura kuma zai iya da halinta? Ban da wannan ma babban tashin hankalina shi ne, ya isa. Ya isa haka. Ya daka mata tsawa sai da jikinta ya fara rawa. Ta sunkuyar da kanta hawaye mai zafi yana zubo mata daga ido. Ba na son wulaƙanci, ba zan ɗauki wannan ba. Kar in kuma jin makamancin abin da yake ƙoƙarin fitowa a bakinki. Ko da kuwa daga ni sai ke ce, if not zan sassaɓa miki. In ban da iskanci, har ki ɗaga hannunki ki mare ta saboda kaman 'yar aiki a gaban 'yar aikin da kuma ƙannenta, don kawai ki janyo mata raini ko? To ya ishe ni haka. In kuma kina son nuna min iyakata ne a kan yarinyar, sai ki gaya min. Ya ja tsaki ya shige bayan gida. Hajiya Amina ta ɗaga hannu sama cikin hawaye ta ce, ya Allah, ga bayinka nan ka ganar da su don sun shiga hanyar ɓata. Allah ka kawo wa baiwarka Farida da sauƙi. Daga bayan gida ya ce, ina jin ki, zagina kike yi ko? Tashi ta yi ba tare da ta kula shi ba ta shige kicin don haɗa mishi abin da zai ci. Ko da ya fito bai bi ta kan abincinta ba ya ɗauko waya ya ce, Farida tana ganin lambar Najeriya. Ta hau tsalle, oyoyo my sweet daddy. Ta faɗa, princess, daddynki yana gida ina jiran ki. Ga ni nan zuwa, ban 5 minutes, ta faɗa tana ƙoƙarin kwashe kayanta a kan tebur. Tun da wayarta ya fara ringing lecturer ɗin ya shiru yana kallon ta, hakan 'yan ajin suka mayar da hankalinsu wajenta. Tashi dai ta ratsa gaban lecturer hall ɗin ta fice. Takalminta yana ƙara ƙwas-ƙwas har ta fita kafin waɗanda suka bi ta da kallo suka dawo da idanunsu. Lecturer ɗin ya ce Allah ya kyauta, ya ci gaba da abin da yake yi. Tana shiga mota ta tayar ta fice a makarantar a guje. Tana kusa da gate ta fara danna horn kamar yadda ta saba. Ana buɗewa ta shigo a guje. Mahaifinta yana kallon ta daga sama wajen hutu yana murmushi. Ya san wannan saurin duk na murnar ganinsa ne. Ko da ta shigo gidan ba ta tsaya fakin ba ta fice a guje. Sama ta haura tana oyoyo daddy. Hajiya na riƙe da juice da cups a cikin tray. Farida ta bangaje ta ko juyowa ba ta yi ba. Saura kaɗan kayan hannun Hajiya ya zube. Tsayawa ta yi tana bin Faridan da kallon takaici. Rungume baban nata ta tana cewa, I miss you so much daddy, kai kaɗai ne ke so na a gidan nan. Duk sun tsane ni, ban san me na yi musu ba. Ya isa haka my princess. Daddy ya dawo gida, don ke na dawo gida. Da business ɗina. Yes, ta fasa ihu tana murna. Tana farin ciki. Tare suka ci abincin suna ta hira har ƙannenta suka dawo, tana nan manne da shi tana mishi labari. Suka shigo. Daga gefe suka zauna suka gaishe shi, ya amsa musu ba wani nuna kulawa. Kwatankwacin wanda ya nuna wa Farida. Ba su wuce minti 15 ba ta ce, ku tafi mana tunda kun gaishe shi. Muna magana ne. Gabaki ɗaya yaran suka dawo abin tausayi. Fa'iza ta turo baki ta ce, a matsayinki na babba mu ne ya kamata mu zauna da shi ba ke ba. Har kina wani korar mu. Daɗin abin mu ma ubanmu ne, ba tsinto mu yayi ba. Fahad ya ce, it's not fair at all. Yadda kika yi missing ɗin shi haka mu ma muka yi missing ɗin shi. In kina son ku yi wani magana sai ki bari sai ba ma nan ko mun gaji da ganin shi. Amma daga dawowar shi ki hana mu zama kusa da shi.
Ya ja tsaki. Tashi Farida ta yi ta janyo wuyan rigar shi ta wanka mishi mari mai kyau. Ta ce, don ubanka ni kake wa tsaki? Yaushe na fara wasa da kai? Zan ɓaɓɓalla ka wawa kawai. Hajiya ji ta yi wani takaici ya lulluɓe ta kamar ta tashi ta rama mishi. Sai dai babu hali saboda Alhaji da ke kusa. If not da sai ta kusa ji wa Farida ciwo. Ta yo kan Fa'iza za ta kamo ta, yarinyar ta gudu ta ce, Daddy, kana ganin yaya Farida? Ko haka take yi mana fa kullum. Take tsaya mana don ubanki mara kunyar banza kawai da sauri na bar da sai na bar miki mark a jiki. Alhaji na kallon su yana murmushin dole, tana zama ya ce, Princess, ba a zagin iyaye, yanzu fa ni kika zaga ba su ba. Duk abin da za su yi miki ki hukunta su, amma ban da zagin iyayensu. Duk wanda ya zagi iyayen wani nashi ya zaga, bare ke da iyayenku ɗaya. Kar ki sake yin hakan kin ji, babu kyau. Da rarrashi yake mata magana. Ta turo baki ta ce, na ji, amma duk laifin Mommy ne, ita ce ta ba su damar raina ni. Ba dama in yi magana sai su fara ban amsa. Gabaki ɗaya ta ba su dama sun raina ni. Hajiya ta ce, duk mugun halinki da saurin hannu ya ja miki hakan. Duk inda kake saurin duka yau da gobe sai an raina ka. Kin kasa janyo yaran nan gabanki bayan duk duniya ba ki da kamar su. Su ne gatanki wallahi, kina babba. Ke ya kamata ki janyo su jiki amma kina nuna musu ba su isa ku zauna ku yi ko da hira tare ba. Da sun yi motsi ki ce za ki kai musu duka. Ki rubuta ki ajiye, wata rana ba za su yarda da hakan ba. Cewa za su yi za su rama in kika ci gaba da yin hakan. Daddy, kana jin ta ko? Wallahi ita ke sawa su raina ni, gashi tana gaya musu wata rana su dake ni. Haka take musu, sai ta dinga min faɗa a gabansu, gabaki ɗaya sun gama raina ni. Hatta 'yan aikin gidan nan ba sa respecting ɗina. Don a gabansu take min wulaƙancin da ta ga dama ma har da mari. Kallo ya bi Hajiya da shi wanda ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa, zuciyarta na mata ƙuna. Ba halin ta yi magana. Har ba ta ɗauki mijin nata ya zo gida saboda da ya zo lokacin samun matsalarsu ya zo kenan. Duk kuma a kan Farida. Salim ɗan auta yana zaune ko alamar tashi bai yi ba. Farida ta mayar da kallonta wajen shi ta ce, ana magana ba za ka tashi ka fita ba kai? Za ka tashi ko sai na fasa maka baki yanzun nan? Yaro ya ƙirmusisi bai da alamar tashi, ranta ya ɓaci ta ɗauki gorar fresh milk. Kuma akwai a ciki ko buɗewa ba a yi ba ta jefe shi da shi. Daidai tsinin kwalin ya same shi a gefen ido sai jini. Yaro ya fashe da ihu yana kama idon shi, tuni jini ya fara fitowa yana sauka kan kayan shi. Ba Hajiya kawai ba hatta Alhaji hankalin shi ya tashi jin ihun yaron. Fa'iza da Fahad suka shigo a guje suka yi kan yaron. Lafiya Salim, me ya same ka? In ji Fahad. Da hankalin shi ya tashi sosai ganin jini a fuskar ƙanin shi. Alhaji ya kamo yaron yana duba wajen, Farida na zaune ko a jikinta. Sai jijjiga ƙafa take yi tana sipping drink a hankali ta ce, za ka tashi ko sai na kuma fasa maka ɗayan idon? Hatta Alhaji sai da wani abu ya ɗarsar mishi a rai. Ya ji haushinta amma santa ba zai bar shi ya furta ko ya nuna ba. Hajiya ta ɗauki kwalin ta jefe ta da shi, sai dai kafin ya isa wajenta Alhaji ya saka hannu ya tare. Ya ji zafi a hannun da ya tare kwalin ya ce, lafiyar ki ƙalau kuwa Hajiya? In kika ji mata ciwo fa? Hajiya Amina ta ce, na gaji wallahi, a kan me za ta dinga mana iskancin da ta ga dama ka ce kar a mata magana? Wallahi sai na dake ta, sai dai ka yi abin da za ka yi. Ba Salim ba ne damuwarka sai ita ko? Yaron ko oho kenan ya maka kyau. Ta fara kama yaron ta ce, Fa'iza zo ki kai shi asibiti a mishi dressing. Thank God bai taɓa mishi ido ba. Fa'iza ta kama shi suka yi hanyar waje. Hajiya ta yi kamar za ta fita ta riƙo Farida ta fara duka da ƙarfinta. Ta ɗauki kwaf ɗin glass ta kwaɗa mata a kai sai jini. Alhaji na cewa, Hajiya ki ɗaga hannunki a kan yarinyar nan kar in miki abin da zai baki mamaki. Yana ƙoƙarin janye ta, ina ranta ya riga da ya gama ɓaci. Ganin jini a jikin Farida ya finciko Hajiya ya wanka mata mari. Ji kake yi tas. Fahad da Fa'iza har da Salim suka dawo a guje jin ƙarar mari. Mahaifiyarsu suka gani riƙe da fuska da alama ita ya mara. Yaran suka yi cirko-cirko hankali a tashe. Tunda suka taso ba su taɓa ganin iyayensu sun yi faɗa haka ba. Sai dai Daddy ya yi ta wa mominsu faɗa a kan Farida, kuma sam ba ta amsawa. Yau ga shi a kan Farida an mari mahaifiyarsu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.